Sha'awar ta nake. Kashi na 28. Saudat kuwa bata ƙarasa ko ina ba sai gidanta. Ta samu har Sugar Boy ɗinta ya ƙaraso, yana zaune falo, ita kawai yake jira. Zama ta yi. Ta ce, "Sugar Boy, lamarin Raha na neman fin ƙarfi na, sai dai wata shawara da ta faɗo min na ɗana mata tarko kawai. Kuma ina da tabbacin ba za ta tsallake sa ba. Ina jin ki, faɗa min saboda ni ma na soma nawa shirin, don ba zan yarda na rasa Fatima ba. Idan kuma na rasa ta, wallahi sai dai mu yi asara gaba ɗaya." Saudat ta ce, "Ina so ka kira ta ka sanar da ita na tura mata bidiyo da ta yi mana. Babu kalar zagin da ban yi ba, har barazana na yi akan da kai aka haɗa baki aka yi wannan bidiyon saboda maitar kuɗi. Kana so ka saka ni cikin mugun yanayi akan zagin da na yi ma na ƙarshe da na ɗana ma tarko. An kama ka, babu kalan bugun da baka sha ba a hannun sojoji. Da ƙyar Allah ya ƙwato ka saboda an bincika wayarka ba a samu komai ba. Saboda haka kana so ku haɗu da ita a duk inda take so. Akwai magana mai muhimmanci da za ku yi kai da ita. Ina son iya wuya ka fito da ita ku haɗu a keɓantaccen wuri inda da motar ta zazo ta shiga ta shaƙi wannan, daga nan an gama da ita. Ka ja motar ta zuwa hotel, kafin ku ƙarasa magani ya fara aiki a jikinta. Da kanta za ta neme ka tana romancing ɗinka, daga nan kai ma za ka fara cin sakwarar daɗinta. Kai mata cin alatsi na uwar mai ƙarya, ni kuma in muku bidiyo, zan yi editing ɗinsa na cire fuskar ka na ɗora ta wani. Kaga za mu rama cutar da ta yi mana, ko ta goge wannan bidiyon ko mu saki wanda muka yi mata. Ko ya ka ce?" Wata dariyar mugunta ya kan ce, "Wallahi ke muguwa ce, kin san makamar cuta, saboda haka ban da wani haufi akan wannan aikin yayi kyau. Yanzu kawai ki jira kira na, Hajiyar daɗi." Nan dai suka kashe arna sosai suka fito. Ta ce za su haɗu gobe. Ya kamata ta bashi mota yana hawa ba napep ba. Ɓangaren Aima kuwa, bayan sun dawo gida wanka ta suka kwanta. Washe gari tunda suka yi sallah asuba ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast, ta dafa musu abinci, ta zuba musu a kula, ta shiga wanka. Ko da ƙarfe 7 ta yi har sun shirya sun ci abinci, ta ɗauki wanda ta girka suka fito. Wata arniyar mota suka shiga sai gidan mama. Har sun shirya sun ɗauki hanya, sai hira kawai suke kafin bacci ya awon gaba da Aima. Har suka ƙarasa bata farka ba sai da aka tashe ta. Miƙa ta yi addu'ar tashi daga bacci, kallon garin karkara take yi kamar baƙonta. Suka fito saboda daidai gidan su Anam suka tsaya. Ta ce, "Wai dama akwai irin waɗannan wuraren cikin ƙauyen nan?" Anam ta ce, "Sosai kuwa, kin san ƙauyen ne?" Aima ta ce, "A'a, ban sani ba dan ƙaniyarki." Cikin gidansu suka shiga da sallama. Aiman ko waje suka bar shi. Wata dattijuwa ce zaune kan kujerar tsakar gida tana gyaran wake. Ta amsa sallamar tasu tana kallon su cikin rashin sani, idanuwanta suka sauka kan Anam, wacce har abada ba za ta taɓa manta da wannan fuskar ba. Ai bata san lokacin da ta miƙe ba tana faɗin, "Aminatu, ke ce nake gani ko gizo idona suke min saboda tsufa?" Matar ta faɗi tana hawaye. Da sauri Anam ta ƙarasa ta rungume ta tana sakin kuka. "Ni ce kaka, takwararki ce, ba gizo nake miki ba." Gaba ɗaya kukan farin ciki suka yi na sake ganin juna. Kafin ta janye jikinta tana yi wa su mama sannu da zuwa. Tabarma ta kawo musu suka zauna. Ruwa da fura ta kawo musu, ai Aima ta sha sai da ta ƙoshi ita da mama. Aka kaiwa Aiman, ya ce ba zai sha ba. Daman mama ta san ko ruwa ba zai sha ba. Nan Anam ke baiwa kaka labarin yadda suka yi da matar kawunta ta koro ta daga Lagos, shine ta dawo Katsina da zama har Allah ya haɗa ta da su mama, yanzu haka karatu take. Kaka har da kuka tana yi wa mama godiya ita da Aima. Basu wani jima ba mama ta ce za su tafi zuwa ɓangaren su Aima su duba ‘yan uwanta. Kaka ta ce ai kuwa za ta je. Tare suka fito. Mama na yi wa Aima kwatance har suka ƙarasa cikin gari. Ai tuni yara suka yanyama motar suna jiran wanda za su fito ciki. Aiman kuwa takaici ne ya kama shi, wannan ai iskanci ne. Kaka ce ta fito tana korarsa daga jikin motar. Suka fito daidai wani gida ginin laka za su shiga, sai ga wani matashi da gudu kamar mahaukaci ya ƙaraso gaban Aima. Ya dire yana ƙoƙarin kama hannunta. Ai tuni Aiman ya ɗauke su da zafafan maruka cikin ɓacin rai ce, "Kai don ubanka matar ta za ka taɓa?" Kallonsa matashin ɗan ƙauye ya ce, "Matarka ko matata? Bata gaya maka matar aure ba ce? Saboda haka kar ka ƙara saka hannunka a jikina, idan ba haka ba wallahi sai na saka fatanya na yarfar da kanka." Kawu Sani ne ya fito jin hayaniya a ƙofar gidan, ganin mama ya washe baki yana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya, ashe ku ne? Kai Habu, ba na ce kar na ƙara ganin ƙafarka a ƙofar gidana ba?" Mama ta ce, "Wai daman shine tsohon mijin Aima da ka faɗa min?" Kawu Sani ya ce, "Eh, shine Hajiya, yaron mai gari." Aiman kuwa kansa ne ya shiga juya, tsohon mijin Aima kuma ta yaya haka za ta kasance? Yarinyar da ya samu cikakkiyar budurwa shi ya fara sanin ta matsayin ƴa mace, ta ya za a ce ta taɓa aure? Muryar Habu ce ta katse mai tunani, ce, "Wallahi kawu, babu inda zan je sai an bani matata. Haka kawai ai saki uku na yi mata, kuma inna ta yi mata ɗaya.
Baffa ya mata biyu, ne mata uku, shine yanzu za a hana ni matata a ce ba aure a tsakaninmu? Ga Bala nan saki tara yayi wa matarsa amma suna tare, sai ni za a raina wa hankali a ce ba za a maida aure na ba a bani matata kawai? Idan ba haka ba zan sanar da mai gari a zo a ɗauke ta da ƙarfin tsiya. Aiman kuwa shi yanzu dariya abin ya bashi tunda ya ji zancen saki tara ya gane jahilci ke ɗawainiya da shi. Aima kuwa tuni ta bar gurin sun shiga ciki, daga Kawu Sani sai Aiman kawai a waje. Kawu Sani ya ce idan kai jahili ne kai da ubanka, mu ba jahilai ba ne. Aima dai ta yi aure, ka ga mijinta. Idan kuka ce za ku yi wannan jahilcin da kuka saba, wallahi ubanku za ku ci, ba ruwana. Yana gama faɗin haka ya ce wa Aiman su je ciki, suka bar Habu nan sai masifa yake. Kai da jinsa ka san bashi da cikakken addini. Aiman kuwa ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ya tura da saƙo da location ɗin inda suke, ce su same su a nan. Ai kuwa ba ɓata lokaci suka ɗauko hanya da gudu sai shararawa suka yi. Ɓangaren Aima kuwa bayan sun shiga gida sun samu tarba mai kyau gun Hafsatu matar Kawu Sani. Nan fa aka baje ana hira, amma banda Aima da ta kasa samun natsuwar. Kawu Sani ya ce Aima, ki kwantar da hankalinki, babu wanda ya isa ya mai da ke gidan mai gari saboda babu aure a tsakaninku, jahilci ne kawai irin na Habu. Kin san tun farko ba mu son wannan auren. Ƙanina mahaifinki ne ya nace saboda son abin duniya aka yi wannan auren. Aiman ya ce kawu wayya aka yi ma wannan aure ne, ba a san jahili ba ne? Ko Aima ke son Habun? Ya faɗa yana kallon ta. Kawu Sani ya ce wallahi Aima ba ta son sa, wannan duk sharrin ƙanina ne mahaifinta ne da matarsa Lantana. Bari na baka labarin komai tunda ka buƙata. Na yi zaton Aima ta baka labari duk da na san babu inda ta tsana kamar garin nan sai Habu sai ubansa mai gari. Ni da yayana mahaifiyarta mu biyu ne a gurin iyayenmu, a ƙauyen nan muka taso tun yarinta har girma. Na ɗan shiga birni na yi karatun yaƙi da jahilci. Ƙanwata Zulai ta yi karatu ba laifi har Allah ya haɗa ta da abokina Suleiman suka yi aure, shekarar su 10 Allah ya ba su haihuwa suka samu Aima. Sai dai bayan wata 3 da haihuwarta Allah ya mata rasuwa. Tun lokacin Suleiman na gurin aiki shi da ɗan uwansa Adamu. Tun da ya samu labarin mutuwar matarsa ya dawo ya kwanta rashin lafiya da ta zama ajalinsa. Babu yanda ban yi a bani Aima ba, amma Adamu ya hana ni akan shi zai riƙe ta. Mahaifinmu ya jima da rasuwa sai mahaifiyarmu kawai. Ita ma har gidan su Suleiman ta je a bata Aima, amma ya murje ido ya hana mata. Lokaci zuwa lokaci muna zuwa duba ta har ta soma girma na saka ta a makaranta saboda Adamu ya ce ba zai iya asarar kuɗinsa a banza ba. Haka na ci gaba da kula da ita. Bayan ya tafi Lagos ta zo ta yi kwana 2 ta koma, haka dai ta shiga sakandare. Lokacin girma ya bayyana a jikinta. Kwatsam sai labari muka ji Adamu ya dawo zai aurar da Aima ga Habu ɗan mai gari. Nan fa rigima ta kacame tsakaninmu akan ba mu yadda da auren ma, amma da yake ya fi mu iko da ita muna ji muna gani aka ɗaura mata aure da Habu ta tare. Gaba ɗaya ba ta yi zaman jin daɗi a gidan ba. Ko daren su na farko dukan tsiya ta yi wa Habu ta hana sa kwana a ɗakinta. Aima sai ki ƙarasa musu labarin. Kawu ya faɗi yana kallon ta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce ranar da aka kai ni gidan sai da ya shigo shi da abokansa suka yi ta surutunsa suka fita. Ya baje min kazar amarci na cinye shegiya gaba ɗaya na sha ruwa na kwanta, sai ga Habu ya diran min a kaya fara masifa. Ni dai ba zan yadda ya kwanta da ni bai ce wallahi tunda na ci kaza sai na biya ta. Ai kuwa na cafke mishi hajiya babbansa. Na kora sa waje ya dawo na masa dukan tsiya na rufe ɗaki na. Washe gari da safe babarsa ta yi min duka, mai gari kuwa ya shiga zagi na. Tun daga ranar Habu ya shiga tsoro na saboda ya ƙara da na masa tsirara na ɗauko wuƙa na ce sai na yi masa sabuwar kaciya. Tun daga ranar bai ƙara zuwa ɗakina ba, a soro yake bacci. Mahaifiyarsa kuwa ta ɗauko ƙarar tsana ta ɗaura min sai hantara ta da duka, mai gari kuwa sai zagi na yake. Babu yanda ba su yi Habu ya sake ni ba amma ya ƙi. Shine bayan ya fita innasa ta yi min saki ɗaya, mai gari ya yi min duka biyun suka koro ni gida. Habu na dawowa ya samu labari ya je gurin kawu Adamu aka mayar da ni. Tun daga ranar ta daina bani abinci sai Habu ya dawo ya bani nashi ko ya siyo min wani abu in ci. Ranar aka yi bikin ƙawata Ladiyo muka shiga cikin gari. A wani shagon siyar da magani na je na siya maganin ƙarfin sha'awa har guda biyu. Bayan mun dawo da kwana 3 Inna Lami tana girki ta shiga ban ɗaki na zuba musu cikin fura gaba ɗaya. Ai kuwa ana gama sallar isha'i mai gari ya zo ya ci abinci ya sha fura sai da ya ƙoshi. Ita ma Inna Lami haka. Mai gari na ƙofar gida sai gashi ya dawo a haukace. Inna Lami tana zaune tsakiyar gida magani ya fara mata aiki sai gashi ya shigo. Tun a ƙofar ɗaki ya soma zara wanzansa ya janyo ta suka shige ɗaka. Cikin nan fa na fara jin ihunsa sai dariya nake. Tun ƙarfe 9 ake abu ɗaya har asuba mai gari bai fita ba. Arna kuwa an kashe iya kashewa. Inna kuwa jiki ya fara laushi sai ihun neman taimako kawai take, mai gari na neman kashe ta.
Sai da maƙwabta suka zagayo, da ƙyar aka ɓalla ƙofar ɗakin, sai ga ta ta fito da gudu ba kaya da zani a hannunta ta bar gidan. Mai gari ya bi bayan ta tsirara sai da aka riƙe shi. Ai kuwa ranar na ci dariya kamar ba gobe. Tun daga nan bayan komi ya lafa shine Suwaiba ta faɗa ma babanta ni ce na saka wa su mai gari maganin ƙarfin sha'awa, saboda tare muka je ta raka ni na siyo. Ai kuwa aka sanar da mai gari. Lokacin Habu ya fusata ya ce ya sake ni saki uku. Ai kuwa na haɗa kayana na dawo gidan kawu Adamu na Legas. Lokacin bai jima da yin aure ba. Ai kuwa yana dawowa ya min duka ba na wasa ba. Ya je ya baiwa Habu haƙuri wai sai na koma gidansa. Ai kuwa cikin dare na haɗa kayana na gudu, saboda na san ko wurin kawu Sani na zo ba tsira nai ba. Ban zame ko ina ba sai cikin garin Katsina.